Ta daina baka kulawa tamkar yadda take yi a da? Me yasa? Zan zo da bayani. Maraba zuwa tashar Sancy New TV, muna yi muku maraba da baku hakurin jinkiri da muka ɗauka ba mu ɗora ba, amma yanzu kam za a ci gaba. Sabon maudu'i, me yasa ta daina kulawa da kai? Mu je zuwa. Irin wannan matsalar zai iya zuwa bisa dalilai kamar haka. Zai iya faruwa don abin da aka faɗa mata ka aikata, sai kuma aka yi rashin dace ta hau kai ta zauna. Ko wataƙila akwai abin da ka yi mata bisa rashin sani, ita kuma take tunanin cewa da sane ka yi mata shi, ma'ana ka sani ka yi, ko kuma tana cikin wata damuwa ne, a ƙoƙarinka na nuna damuwarka a tata damuwar, sai ta riƙa kallon nuna damuwarka a matsayin takurawa, ma'ana kana takura mata, ko kuma tana so ta gwada haƙurinka ne, ko kuma wataƙila ta samu plan A ɗinta, kai kuma ta barka a matsayin plan B. Ya dai hakan tana faruwa ai, ma'ana ta samu irin saurayin da take mafarkin samu. So da yake maza ba sa da tabbas, ba za ta yi saurin rabuwa da kai ba har sai ta ga yadda ta ƙare da wancan. Idan ta yi nasara a can, kai za ta barka, idan kuma bata yi nasara ba, za ta zo ta baka haƙuri a ci gaba daga inda aka tsaya. Da kyau ƴan uwana masoyana, wa'annan su ne, kuma zan biyo da bayani akan su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ku dai kawai ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku ci gaba da kalla har zuwa ƙarshen bidiyon mu ji. Ya ne, zan fara da na farko, kowa ya saurara ya ji. A misali, wasu 'yan tsegumi ne suka tare ta akan hanya suka faɗa mata cewa sun ganka tare da wata. Bisa rashin sa'a ta yarda da su, abin da ya janyo ta daina daga kiranka, ta daina dawo maka da reply na message, ko da a WhatsApp ne ka yi mata magana sai dai ta duba ta barka. Duk irin ƙoƙarin da ka yi na ka yi mata bayanin cewa ba gaskiya ba ne, ta ƙi ta saurara. To hanya ɗaya ce, zan zo da jawabi. Da fari, idan ka tabbatar tana son ka, ba wai dama soyayyar tana tangal-tangal ba ne, a'a, tana son ka, wannan matsalar ce kawai take ƙoƙarin nuna kishinta a kai, so zai zamo da sauƙi. Abu na farko da za ka yi shine, tunda ba ta daga kiranka, tura mata saƙo DM, direct message, ba wai ta WhatsApp ba, kai tsaye a layinta. Ga samfurin saƙon kamar haka, ba wai lallai sai wannan ba ko wanda ya fi wannan ba. Assalam, idan dai kina son ci gaban wannan alaƙar kamar yadda nake so, to ina ganin fushi da ni ba zai gyara komai ba. Dole akwai buƙatar ki bani dama mu yi magana. Daga haka idan baki yarda da ni ko hujjojina ba, to sai ki yanke abun da ranki ya fi gamsuwa da shi. Sai dai har kullum zan baki shawara da cewa kada ki taɓa yankewa wani hukunci ba tare da jin uzurinsa ba. Zan jira ki na tsawon lokacin da zaki sauko daga fushin da kika yi da ni domin mu yi magana. Ina baki haƙuri bisa komai. Sako daga masoyinki har kullum da koyaushe. Da zarar wannan saƙon ya je, to duk yadda kake ji a ranka game da ita, ka ba wa zuciyarka haƙuri na tsawon lokacin da za ta neme ka. Domin ci gaba da kiranta ko yi mata magana yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, za ta ji a ranta cewa lallai ka aikata tun da har kada muka yi magana da ita. Ma'ana ta biyu kuma, ta gano weak point ɗinka, ma'ana gurin da kake da rauni, wanda za ta iya amfani da wannan ta ci gaba da yi maka wulaƙanci, ja maka aji da sauransu. Amma idan har ta damu da soyayyar, to ta zo ku yi magana. Idan bata damu da ita ba, kai ko menene na damar da kanka? Har kullum ku sa wannan a rai, zamantakewa ba ta ɗorewa idan har ba macen ce ta fi son namijin ba. Wannan shine ka'ida. Idan a ƙarshe ta nemi ku yi magana, so sai ka yi ƙoƙari ka wanke kanka da soso da sabulu. A ƙarshe kuma ka nuna mata rashin dacewar ɗaukar jita-jita tare da yarda da wa'yansu fiye da yadda ta yarda da kai. Ka nuna mata kai alkhairi ne a gare ta. Wayanda ko suke kawo mata labari a kanka, zai iya yiwuwa suna so ne su raba ku, zai yiwuwa ba sa son ku, zai yiwuwa ba sa son ta tare da kai, ma'ana dai suna yi mata baƙin ciki. Abin da ta kasa ganewa, kai ka yi ƙoƙari ka ganar da ita kuma ta gane ta fahimta. Da kyau, mu je zuwa na biyu. Ta yi fushi da kai bisa wani laifi da ka yi mata da take tunanin cewa ai ka sani da sane ka yi. Shi ma ya janyo ta daina magana da kai, ta daina dawo maka da amsa idan ka rubuta mata a WhatsApp. Tunda ta toshe duk wata hanyar da za ka yi magana da ita, imma a waya ko a ina ne, to kawai ka tura mata saƙo kamar haka. Kafin yau dai na sani babu wata matsala tsakanina da ke, kuma har yanzu da nake kiran ki kina kin daga kirana, ba zan iya tuna wata matsala ko wani abu da na yi miki ba. Gashi kin ki yi magana da ni, bare na san laifina. Amma dai ko ma menene kike tunanin na aikata, to ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi magana da ni, ki sanar da ni. Idan ina da dalilin yin abun da na yi, sai na faɗa miki. Idan bana da dalili, na baki haƙuri. Kafin nan kuma ina baki haƙuri. Daga masoyinki. A irin wannan kes ba jira za ka yi ba har sai ta kira ka. Yes. Za ka bata kwana 2 ne sai ka kira ta. Wataƙil zuwa lokacin ta sauko, sai ka tambayi laifinka. Idan ta faɗa maka shikenan, sai ka bata haƙuri ko ka bata uzuri. Idan bata faɗa maka ba kuma, ta ce a bar zancen, shikenan, sai ka bawa babu ajiyarta. Abin da zancen ga baki ɗaya. Shikenan. Na uku kuma, idan tana cikin damuwar da har ta sa kulawarta a gare ka ta ƙarantu, ma'ana ta daina baka kulawa ba kamar da ba, wannan iya space ma idan ka bata na kwana 2, komai zai iya daidaita, domin tana cikin damuwa, watakil tana buƙatar space. Idan kai yunƙurin comforting ɗinta, ma'ana kai ƙoƙarin rarrashinta, kaga wannan rarrashin ba zai yi aiki ba, so ka bata space, shawarce. Na ɗaya, kada ka dage ka dage sai ka san me yake damunta. Na biyu, idan ka san ma me yake damunta, idan ka ga alamar ba ta son yawan magana, Sai kawai ka barta, ka bata space na kwana 2. Abu ɗaya ne, duk yanda muka kai ga son wacce muke so, ya kamata mu koyi abu ɗaya. Idan aka nuna mana an daina yi da mu, mu yi ƙoƙarin nuna dama ba da ku muke rayuwa ba. Akwai mutanen da za su iya bawa komai baya, amma idan aka zo akan soyayya, sai su ji zuciyarsu ba za ta iya jure ba wacce suke so baya ba, wanda hakan kuma shi zai ƙara saka su cikin damuwa sosai. Hausawa na cewa inda na ji daɗi shine gari, ba inda na saba ba. Idan ba a yi da kai, ka gane ba a yi da kai, kawai ka rufe shafin. An fi sanin darajar ka idan baka nuna kwaɗayinka ba. To haka ma a soyayya, idan ka nuna a soka a soka, ya kamata a soka, kamar kana fitar da kwaɗayinka ne a fili. Su wannan kuma zai iya janyowa a riƙa jujjuya ka, a riƙa jujjuya ka, wanda wasu za su riƙa ganin kai ana raina maka hankali, amma kai baka gani, watakila kana cikin soyayya sosai. Abu na huɗu, za ta riƙa ja maka aji da sunan tana gwada ka ne, ba tare da cewa ka san tana gwada ka ba ne, so take yi ta ga reactions ɗinka. So a shawarci kada ka nuna wani reaction na komai, kawai ka bata space. Idan dai tana son ka so na gaskiya, kawai gwada ka ne take yi, to da kanta za ta dawo. Kuma za ta ce ka daina yin ta, ka jefar da ita. Kai kuma za ka faɗa mata wallahi kwana 2 ne kana busy, shi yasa kawai. Daga nan kuma alaƙar za ta ɗinke a ci gaba. Abu na biyar kuma, ta barka a zaɓinta na biyu ba a zaɓi na farko ba. Wannan ba sabon abu ba ne, mun saba gani. Idan mace ta samu sabon saurayi, sai ta riƙa bawa tsohon saurayinta attitude, ma'ana jan aji, tana ja masa aji. Daina yin magana da kai kamar kullum. So idan ka riga ka gane cewa tana da wani sabon saurayi, zaɓi naka ne ka jira ta ko ka yi yaƙi a soyayya. Idan kuma baka gane cewa wani saurayin ne ta samu ba, to a shawarce dan Allah kai ma ka bata space. Ka nuna mata cewa dama kafin ku haɗu kana rayuwarka cikin jin daɗi. A yanzu ma da take yi maka wani kwana-kwana kuma kana rayuwa cikin jin daɗi. In ma namiji in ma mace, ko saurayinki ne ya riƙa yi miki irin haka, kawai ke ma ki rufe shafinsa. Idan ya neme ki kuma sai a dawo daidai. A sulhunta shikenan. Ban sani ba ko na ɗan yi zafi. A yi haƙuri da ni a yau, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na gode sosai da saurara da kuka yi. Na Lima Masoya, thank you so much for being with us. Please don't forget to subscribe. Mun gode, mu haɗu a sabon episode, insha Allah.